Siƙa ne mashahuri, kuma kamar da na faɗa muku, za ka iya samun ruwayarsa da'ifiya. Shi ne waɗanda suka rawaito bayan ya samu rikicin tsufa da aka sami irin waɗannan matsalolin. Kaga mutum ana karɓa hadisi a gurinsa, to kuma idan tsufa ya kama shi sai ka tara kuma an ɗan fara ganin kai abin da fa ya faɗa a shekaru 50 da suka wuce a baya kamar ya fa canza ta, irin ya fara rikice maganganu, sai a fara kuma gujewa hadisinsa. Su masana ilimi da sun fahimci wannan, to shi kenan sun daina ruwa daga gurinka. Amma kuma duk ruwayar da suka yi kafin rikicin, to kuma sai su rawaito ta shi. To kuma ruwayar da suka yi suka fahimci kayi ta bayan rikicin, sai su barka. To shi kuma shekara 4 kafin rasuwarsa shine ya samu wannan matsalar. Kuma shi Imam Malik ba shi da ruwaya daga shi Almakabari bayan wannan rikicin. Da haka za ku rinka samun irin wa'annan, kamar su Ibn Lahi'a. Za ga Abdullahi Ibn Lahi'a shi ma mutum ne wanda yake mutumin kirki ne. To shi kuma irin wannan yana yin karatu ne, amma daga littafinsa yake karantawa. Duk wanda suka zo karɓa hadisi zai buɗe littafinsa da ya rubuta, shi yana biya musu suna karanta. To kuma daga baya sai aka samu lokacin littattafan suka ƙone. To da suka ƙone kuma sai aka fara samun bambanci da haddar da yake bayarwa, don da suka ƙone kuma sai ya zama da kaya ke yi. To sai aka rinka samun bambanci da karatun da ya kafin ƙonewar littafinsa da kuma wanda ya bayan sun ƙone ɗin. To shine wasu malamai sai suka fahimci haka, sai suka rabu da shi. To wanda suka rabu da shi su ne su Abdullahi bin Mubarak, Abdullahi ibn Wahab, Abdullahi ibn Yazid. To wa'annan mutanen su kaɗai ne suka rawaito hadisi daga Ibn Lahi'a ana karɓa. To amma sauran ba a iya sanin wato wani lokaci suka rawaito wannan hadisin da suka faɗa, kafin rikicewarsa ne ko kuma bayan ya rikice ne, tunda ba za a iya tamyizi ba. Ina fata an fahimta. To duk irin waɗannan abubuwan a hadisai ana bin su don a gane. Misali kamar Abu Zubair da shi da Laifi dan Azam, Laifi ibn Sa'ad, Abu Zubair al-Makki. To shi kuma zaka rinka mamaki kaga a in aka yi ruwa daga gurinsa, in mutum ya ce an Abu Zubair, sai a ce a wannan an ana ya ce an daga Abu Zubair, kuma ba za a karɓi hadisinsu ba. Domin me ya faru? Domin shi Abu Zubairi wato Laifi ɗan Sa'ad ne ya same shi Abu Zubairi, wato Laifi ɗan Sa'ad ya same shi, ya ce to Abu Zubairi, hadisan da kake rawaitowa daga Jabir ibn Abdullahi, kai wa duk daga bakin Jabir kaje? Ya ce eh, wasu Jabir ne ya gaya min, wasu kuma gaya min aka yi cewa Jabir ya ce. Da kaga daga nan sai aka fahimci duk hadisan da ya rawaito daga wajen Jabir ba dukkaninsu shi Abu Zubair ya rawaito daga wajen wa Jabir ba. Wasu faɗa masa aka yi, amma bai faɗi wanda ya faɗa mar ba. Tunda ko bai faɗa ba, a san wannan mutumin za a karɓi hadisinsa ko ba za a karɓa ba. Amma shi Laifin da ya zo sai ya ce to ni kuma abin da za a yi, ni ka faɗa min iya wanda ka ji daga bakin mai Jabir. To shikenan sai Abu Zubair sai ya rinka bashi labarin hadisai, shine shi kuma karatun da ya mar, duk karatun da ya masa shine karatun da ya ji daga wajen wa Jabir. To da haka shi in ya rawaito, ko da cewa yi wato Abu Zubair, inda aka ce da kai haddasa ni Laifi ibn Sa'ad, an gane me nake nufi, an Abu Zubair an Jabir, za ka karɓi hadisin. To amma idan kuma ba shi ba ne, sai ka ji an ce da kai wani ya rawaito daga Abu Zubair, shi kuma Abu Zubair an Jabir, sai a ce ba za a karɓi hadisin ba. Dalili ba a sani ba wannan hadisin wanda ya jiyo ne daga bakin Jabir ko kuma wanda aka faɗa masa ba a sani ba. Amma daga ɓangaren Laifi ne an san duk wanda ya ji daga bakin Jabir. Ana tare da ni? Yawwa. To kuma aka sami irin wannan, to sai ka ga sai an jira ya yi tasrihi bi hadisi muke ce, irin ya fito ƙarar ya ce sami itu Jabiran, na ji Jabir, ko haddasa ni Jabir, ko ƙala ni Jabir. Don kuma su ba sa ƙarya. In ya ce sami itu na ji, kaga kenan ji yayi. In ya ce haddasa ni, karatu aka yi mar. In ya ce ƙala ni, gaya mar yayi. Taman ya ce an, zai iya ɗaukar.
Ko wanda ya ji ko kuma an gaya masa cewa ya daga Jabir. An gane? To amma dai mutum ya duba muqaddama ta Imam Muslim, wato bayani na in sahabi, in mai ruwaya ya ce daga mai ruwaya, an aka ɗauke shi alal sama'in ya ji, sai dai in an samu irin wannan matsalar tawa ta Abu Zubairu, ko kuma an tabbatar wane mudallasi ne, amma ya kasance mu tadlisinsa ba mummuna ba ne. Dan idan mutum na tadlisi a hadisi, in ya ce an, ba a karɓa, sai ya yi tasrihi shi ma bi hadisi, ya ce haddasani ko sami'tu. An gane? Tadlisi shine irin hirar da muke yi yawancin mu, ai mafi akasarin labaran mu da muke sama a kai ba mu ga mun je labari aka ba mu. Amma ka ji mutum ya ce da kai, billahi allazi la ilaha illa huwa, ai malam da aka shiga gurin nan, ai wane da ya tafi kaza, ai wane ne ma yayi kaza, amma baka na, kuma ba kai aka baka gurin, kai ma labari aka baka, amma kai baka faɗin wanda ya baka me, kawai sai ka tsallake shi. To wannan kaga shi muke kira tadlisi, irin tsallake ne za ka yi. To amma kuma tunda a zaman, tunda mutumin da kake ba da labari a kansa ka yi zamani da shi, to inda wani zai zo ba zai iya bambanta ba cewa ka ji ko baka ji ba, tunda kun yi rayu da shi. An gani? Allah mana jagoranci. To shi dai Almakabari shekaru 4 kafin me ake kafin rasuwarsa ya sami ikhtilati, amma Maluku sai ya janye daga lokacin. Da haka za ka iya samun ruwayoyi daga Makabari kuma sai a ce ba su inganta ba, wallahu a'ala. An Abi Hurairah ta shi annahu kana yaqulu, Abu Hurairah da kansa na cewa gusul yawmul juma'a wajibun ala kulli muhtalimin ka gusul janaba, cewa wanka ranar juma'a wajibi ne akan duk wanda yake baligi kamar wankan janaba. Na faɗa muku wajen siffa da kuma hai'a, irin siffarsa ba wajen hukunci ba, domin shi ma fa Abu Hurairah na bada fatawar wankan janaba ba wankan haila ba, wankan juma'a kan mai ba wajibi ba ne. Amma idan ya faɗi wannan kaɗin nan da yake faɗa, wannan kamar tashbihin da yake idan akan hukunci ne, kaga ai sai mu ce wato ya tafi akan wajabcinsa, amma shi ma fatawarsa yana nuna ba wajibi ba ne. Allah mana jagoranci. To kuma hadisi na gaba, haddathani an Maluku an Ibn Shahabin, shine az-Zuhuri, an Salim ibn Abdullahi Ibn Umar annahu qala, yana cewa dakala rajulun min ashabi Rasulillah al-masjid, wani mutum daga cikin sahabban manzala ya shiga cikin masallaci yawmul juma'a, ranar juma'a, wa Umar bin Khattab ya kudubu, Umar dan Khattab na kuduba. Fa qala Umar, sai Umar yake ce da shi, ayyuta sa'atin hadhi, kai kuma wani lokaci ne wannan? Fa qala, sai ce, ya amirul mu'minina, ya shugaban mumune, in qalabtu min suqi, daga kasuwa na dawo, fa sami'tu nida'a, sai na ji kiran sallah, fa ma zittu ala an tawadda'tu, amma ban yi ƙarin komai ba sai na alwala kawai, tunda an kira sallah ina cikin kasuwa. Wa qala Umar, sai Umar yake cewa wudu ai da alwala kadai, wa qad alimta, amma fa ka sani, anna Rasulullah suma kana ya amuru bil ghusl, manzala na umarni da yin wanka. Wannan hadisin akwai inqita'i a ciki. In ka ɗauko zahirin hadisin akwai inqita'i, domin Salim ibn Abdullahi bin Umar bai riski Umar dan Khattab ba. Ina fata an fahimta. Shi Salim ibn Abdullahi bin Umar da aka wanda Ibn Shihab az-Zuhri ya rawaito hadisin me daga gurinsa bai riski Umar dan Khattab ba. To kuma mafiya akasarin ruwayoyin Muwadda din za ku tara a haka take munqati'a. In ba ka kalli hadisin zaka ce a to gashi, amma akwai yankewa. In aka samu kuma inqita'i a hadisi ya nuna hadisin ba za a me karɓe shi ba. Amma kuma hadisin nan Bukhari da Muslim sun ruwaito shi ta hanyoyi da dama daga Maluku. Akwai ruwaya daga Rauhu ibn Ubada, akwai ruwaya daga Juwairiya. Ina fata an fahimta. Dukkaninsu su ma an Malik an Ibn Shahabin an Salim ibn Abdullahi an Abdullahi Ibn Umar. An gane me nake nufi? Kan nan kuma akwai ruwayoyi da dama shi ma da suka zo, ba sai na ta bayaninsa ba, wa'anda suka yi wasalin hadisin, kuma hadisi ne ingantacce, wanda fi ba'd ruwayata aka ambaci shi wannan mutumin Umar Usman ibn Affan. Usman dan Affan ne ya je yayi abulwa. To wasu ma suna ƙara kafa hujja da hadisin nan akan cewa wankan juma'a ba ta cikin abin da yake wajibi, domin da wajibi ne da Umar dan Khattabi da ya umarci Usman bin Affan ya koma ya je ya wanka. Ina fata an fahimta. Don su sahabi ba zai bari ka aikata abin da yake Laifi ba. Kuma lokacin Umar ɗan Khaɗɗabi mafiya akasarin waɗanda suke masallacin sahabban manzon Allah ne. To kuma sun ji wannan abin da ya faru. Hasalan ma wanda yake rawaitowa sahabin manzon Allah ne, shine Abdullahi bin Umar, yana gurin kuma wannan abin yake faruwa. Yake cewa to ba ka yi abin nan ba ne? Ya ce wallahi shi dai yana kasuwa ne kawai kiran sallah ya ji. Ina fa duk da cewa wani lokacin Umar ɗan Khaɗɗabi kiran sallan nan ɗaya dai ake yi a mambari, ita ce na farko. Lokacin Usman ɗin ne aka ƙirƙiri kiran sallah na biyu, ko kuma in ce na uku in aka haɗa haddata da ya ƙaba. An gane me nake nufi? To ita kuma kiran sallah na biyu ɗin a wani guri ake yin sa a Zaura, cikin kasuwa ne, saboda garin Madina ta yaɗa. To kuma na so a sanar da mutane lokacin sallah yayi. To shine sai aka ƙirƙiri nida'u sani a gurin. Wata ruwa zaka ji an ce da kai nida'u salis, na uku, ba wai akwai na ɗaya ba. Ka san yanzu duk masallatanmu muna kiran sallar mi farko. Ni ban sai da kuka samo ta ba, kuma ban gama dalilin yin ta ba. Usman dan Affan, garin Madina ne ya yawa, garin Madina ya yi yawa, kuma wannan kiran sallar ɗayan baya isar jama'a. To da haka sai aka tafi can Zaura sai a kira sallah, ba ma a masallacin me ake yi ba, sai a je can sai a kira sallah domin al'umma su farga. Kamar sai a je BDC Center, CDB za mu ce Central me CBD ko Central Business me District, wanda ake nan ne taron mutane, sai a kira sallah don mutane su fahimci fa lokacin sallah me yayi. Domin ita sallah ta Juma'a in aka kiraye ta to an haramta yin me kasuwa. An gane? Idza nudiya li salati min yawmil juma'ati fas'au ila dhikrillahi me wa zarul bai, sai a bar kasuwanci. Kenan za a bar kasuwanci. Shi yasa wasu suka ce to ba a hana mutane kasuwa, amma in aka kira sallah za a bar kasuwanci. Shi sa shi Usman dan Affan din ai ya je kasuwar kuma ranar me Juma'a. Shi yasa Imam Malik a cikin fatawarsa yake kallon ba ya dace ba, ya ce har ma sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam suna kyamatar hutu ranar Juma'a. An gane? In ji shi Imamuwa Malik, ya ce su ma dalili saboda kada a yi kamanceceniya da Yahudawa da kuma Nasara, da shi sai suke kyamatar hutun. Ina fata an fahimta. Wannan magana ce ta Imam Malik. Haka suna kyamata saboda sun fahimci manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yakan so a saba Yahuda da Nasara. Su kuma suna yin hutu ranar Asabar Yahudawa, su kuma Nasara su yi hutu ranar Lahadi, saboda rana ce ta ibadarsu. To kuma duk wa'annan ranakun kuskure ma suka yi, dan ya tabbata cikin hadisin Imam Bukhari ya faɗa mu ne Allah ya shirya da mu ranar Juma'a, su ma ita aka nuna mata musu sai suka kasa gane ta, sai suka rinka cafke cafke. Yahuda suka cafke Asabar, wato su kuma Nasara sai suka cafki Lahadi. To shi kuma musulmi sai Allah ya shirya da shi zuwa wannan Juma'ar. Shi ne ke kallon ranar wannan Juma'ar ba a yin hutu, suna kyamata, amma ba fa na bayanin akan haramun, irin makaruhi ne yin hutu ranar Juma'a saboda kyamatar kada ka zo kai kamanceceniya da abin nan. Kenan za a yi kasuwa sosai. Shi yasa Usman dan Affan duk da darajarsa ya je wannan kasuwar kuma ya da wannan hadisi ingantacce ne, na ce da ku Bukhari ya rawato shi, ma Imam Muslim ya rawato wancan daga Ruhi ibn Ubada, wannan kuma daga Juwairiya. An gane? Dukkaninsu kuma hadisi ne ingantacce. Kan na hadisi na gaba, haddathani an Maluku an Safwan ibn Sulaim, shi ma sahabi ne na manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ya rasu shekara ta 132 bayan hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Siƙa ne mashahuri, kowa san shi daga Ata ibn Yassar, wanda mun ta bayani a kansa, dan uwansu Abdulmalik ibn Yassar, Suleiman ibn Yassar. An gane? Mun ce dukkanin danginsa kusan malamai ne. Shi ta ɓangaren hadisi, Suleiman ibn Yassar kuma muna bayani ɓangaren fikihu, ga sauransu gaba ɗaya duk wayannan ayyasar ɗin wato mutane ne wayanda yake ma'arufai akan fami na hadisi. Daga Abi Sa'id al-Khudri, Sa'ad ibn Malik ibn Sinan, wanda shi sahabi ne shi ma na manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, kuma yana daga cikin ƙanana samari yara a zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, domin Aisha ta taɓa magana ma akan take ce ai yaro ne shi, su sa Abi Sa'id al-Khudri radiyallahu anhu. Qala, sai yake cewa ghusl yawmul juma'a, ya ce anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yake cewa ghusl yawmul juma'a, wanka ranar Juma'a wajibin, shi kuma wajibi ne.
Ala kulli muhtalimin, a duk mutumin da ya zan baligi ya fara mafarki, to wanka ranar Juma'a wajibi ne. In ku duba akan wannan zance, to kuma sai aka samu wasu daga cikin wato ainihin mutane kamar shi Ibn Hazm da yake kallon wankan ranar Juma'a shi yake wajibi. Kenan wankan ba ta da alaka da zuwa Juma'a. Da haka sai ke kallon za ka iya wankan Juma'a ma bayan an taso daga Juma'a, ƙabalar guruba, kafin rana ta faɗi, domin wannan hadisin an ce ghusl yawmul Juma'a. Amma idan mutum ya kallo hadisan gaba ɗaya, zai fahimci maganganu suna tabbatuwa akan duk mutumin da ya wanka sun mara kan nan ya tafi. Da haka mutumin da zai tafi masallaci, aka ce ya yi wanka, ya sanya turare, ya sanya abin nan man gashi, ya gyara kansa, kan nan ya zo sun ma'atal masjid, ya zo masallaci, walan ya takatta mai riƙaban nas, bai rinka tsaga keta wuyoyin mutane ba da kafaɗinsu yana wucewa, to wannan Allah ya ce za a gafarta masa abin da ya aikata na zunubansa. To duk waɗannan maganganun suna nuna mana shi wankan juma'ar shi ne ka yi wanka kan nan ka je masallacin shi ne. Duk da shi Ibn Hazm ya kawo maganganu daga sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama wa'anda wato suke yake ganin za a iya yin wanka ɗin kafin wato ranar Juma'a ko da bayan sallah ne. To amma dai duk cikin maganganun da ya faɗa babu inda aka nuna cewar wani sahabi ya ce za a yi wankan Juma'a bayan sallar Juma'a. Dan mun faɗa muku zantuttuka sosai, akwai bayani na Abdullahi bin Umar, akwai bayani na Aisha radiyallahu anha da kuma sauransu da muka shuɗe muku a baya. Akwai kuma hadisi ma da yake cikin Sahih Bukhari wanda manzala sama da kansa ya mana bayani akan dalilin ma da yasa aka mai sunnanta yin sallar mai yin wankan Juma'a. Ina fata an fahimta. Mun karanto su da dama wanda yake na san ba sai mun ƙara maimaita su a nan gurin ba. Cewa a dunkule mu tattaro muku zancen kawai, ana zuwa masallaci ne kuma cikin wani irin yanayi, kuma manzala na jin wari. Wata ran yana sallah sai ya ji wani wari. Wani lokacin suna zuwa sai a rinka samun wani hamami a cikin masallacin. To a wata ruwaya wadda take cikin Sahih Bukhari ke cewa dan me yasa ba za ku dinka yin wanka a kowane sati sau ɗaya ba? A wata ruwaya ke cewa dan me yasa ba za ku rinka yin wanka ranar Juma'a ba? To dalilin sunna ta sallar Juma'a shine ya kasance wannan ranar ta Juma'a ya zama cewar an zo masallaci an yi me? An zo masallaci cikin tsafta, cikin kuma hai'a mai kyau. To shi yasa kuma aka yi magana akan sanya turare, aka yi magana akan yin aswaki. Ina fata an fahimta. Duk dan mutum ya zo kan nan ka sanya ahsanin siyabi, kan nan kuma in ka ci ma tafarnuwa sai aka ce kada ma ka kusanci masallacin ko da Juma'a ce, sai mutum ya kauce. Ina fata an fahimta. To da haka gaba ɗaya malamai sun tafi akan cewa wankan Juma'a da muke kallo wata abaci wacce take sunna ce mu'akkada. An gane me nake nufi? To amma menene ake bayani akan wujubi a nan, tunda manzon ya ambaci kalmar wajabci? An gane? To duk wanda suke kallon ma wajibi ne, to sai su kallata wajibi ne a karan kanta, amma ba sharaɗin Juma'a ba ne. An gane me nake nufi? Kenan za a iya aikata Juma'a banda ita. Sai dai kuma wane ne sallar Juma'a ta zama wajibi a kansa? Shine wanda wankan Juma'a ya zama wajibi a kansa, suka ce shine wanda sallar Juma'a ta wajabta a kansa. Domin bayani ne akan zuwa sallar Juma'a. Kenan babu mace a ciki, kenan babu bawa, ba matafiyi, ko da ko ya yi sallar Juma'a, domin shi bata zama mai wajiba a kansa ba. Domin shi bawa sallar Juma'a ba ta zama wajibi a kansa, mace mazallar Juma'a ba zama wajibi a kanta, haka ma matafiyi wanda sallar Juma'a ba zai zama wajibi a kansa ba, haka ba kuma wanda yake mahabusi, mutum da an kama shi an ɗaure, ba za ka zo ka ce zo ya tohi sallar Juma'a ba. Ina fata an fahimta. To wa'annan za mu ce da kai wasu mutane ne wa'anda za mu ce sallar Juma'a ba ta zama mai wajibi a kansu, tunda ba ta zama wajibi a kansu ba, kenan wankan Juma'a shi ma bai zama mai wajibi a kansu ba. An gane? Domin an sunnanta sallar wankan Juma'a ne saboda kada ka shigo masallaci da wannan mummunar mai hai'a da. To shi yasa abin da muka samu da wajen su Abdullahi bin Abbas da sauransu suke kallon cewar a asali kawai dama saboda jama'a suna zuwa masallaci ne da wari, kuma masallatan sun yi ƙasa, shine ba su da faɗi, kuma gashi akwai ƙunshi. To yanzu suna kallon kenan idan wannan abin ya kau, to kuma wannan abin zai iya kaucewa.
Shine wannan umarnin da aka yi zai iya kauda, za a iya kauda shi. Duk da malaman usuli suna kallon a'a, idan sababi ya kauce wannan kuma ba yana nuni musabbabin ba zai tafi ba. An gane me nake? Aka samu zawali na asabab, wannan baya lizimta kuma a kawar da musabbab, domin duk wani abu akwai sababin yin shi ɗin, to kuma ko da sababin yin shi ɗin ya tafi, to shi abin kuma baya tafiya, sai kuma ya zama yana na. Ina fata an fahimta. Sai dai wasu ɗaiɗaiku wanda yake na san malaman usuli za su muku bayani akai. Malik ya cewa haddathani an Maluku, ibn labari daga Maluku, an Nafi'u, an Ibnu Umar, anna Rasulullah sama kala ke cewa idza jaa ahadukumul juma'a. To kaga wannan sai ta fito da abin a fili. Idan ɗayan ku ya zo juma'a sai aka ce me? Falyaga tafi, to sai ya wanka. To kenan idza jaa ahadukumul juma'a me? Falyaga tafi. In ɗayan ku ya zo juma'a, ba na nufin sai ya zo sallar juma'ar me ya wanka ba. An gane me nake nufi? Yawwa, kafin da ya zo sallar juma'a ya zo wanka. Da za ku rinka samun irin wannan zantuttuka sosai a cikin abin nan. Idza qara'atumul qur'an, idza qara'atul qur'ana fastabi
Fasta'id billah.
A'a, ba ita nake son faɗa ba. In kuka karanta alqur'ani, aya qur'ani ce ai.
Istami'u lahu.
Fastami, ba ita nake son faɗa ba. Hankali na tafi, hankali na kasa ɗauko ta. An gane? Ba in hankali na ɗauko ta shikenan zan kawo muku ita insha Allah. Ba ita bace. Ba ja'alna bainakum wa bainal ladina la yu'minuna hijaban masdura ba, ita ba. Ba ita nake faɗa ba. Wallahu a'lam. Allah ka buɗe mana ƙwaƙwalwa. To bari mu ɗauko wasu fatoyi ta Imam Malik. Ga Malik ke cewa malik ta sama yawm juma'a a wani naharihi, duk mutumin da ya wanka ranar juma'a farkon yininsa, wa huwa yuridu bi zalika ghusl juma'a, wanda yana nufin wankan juma'a da wannan kenan yana tashi kawai sai ya wanka da niyyar me? Wankan juma'a. Fa inna zalika al-ghuslu la yujzi'u hannu hatta yaghsila li zawa li rawahihi. Ko haka ne ke duk mutumin da ya wanka ranar juma'a farkon yini, misali kana tashi kawai sai kai wanka ranar juma'a, ran juma'a kana tashi da safe sai kai wanka, kai kana nufin wannan wankan na juma'a ne, to wannan wankan bai isan maka ba, sai dai kai wanka lirawahihi, ka yi wankan dan tafiyar ka juma'a. Kuna fahimtar fatawar tashi? Yawa, misali na yi wanka yanzu, wannan wankan na tafi juma'a ne. Amma misali na yi wanka zan tafi aiki, daga aiki zan je guri kaza in yi kaza, bayan aiki kuma in tafi sallar ne juma'a, yana kallon wannan wankan da kai bai isan ma ba, sai dai kai wanka kawai dan tafiya juma'a. Kenan kana wanka shine ka tafi juma'a. Wa zalika ya ce dalilin haka anna rasul sama qala fi hadisi Ibn Umar idza jaa ahadukum aljuma'a falyaktasil. Sai ka wannan hadisin da ya kawo mana yanzu, manzon ke cewa in ɗayan ku ya zo juma'a ya wanka. Kenan zaka dan fara wankan da zuwa juma'a. Sai dai kamar inda Abdurrahman ibn Abza yake faɗa, shi ma sahabin manzon Allah ne wanda Ibn Abi Shayba ya rawaito hadisi daga gurinsa, ina fata an fahimta. Da kansa sai yake ciwar shi Abdurrahman ibn Abza yake ciwar idan yayi wankan juma'a kuma sai kuma alwalarsa ta me ta karye bayan yayi wankan juma'a, ko kuma wani hadasi ya kama shi ko na ba haya, wannan kuma zaka ji yana aikata hadasinsa ne, yana aikata me tsarkinsa ne, ya sake alwalarsa, baya sake wannan me wanka. Kenan wanka ta juma'a idan ɗan adam ya yi ta, to kuma baya buƙatar sai ya yi wani abu kuma me daban in alwalarsa ta karye ce sai ya dawo ya wannan wankan. A wannan wankan ta isan maka. Amma abin da Maluku yake faɗa mana shine sai wannan wankan ya zama kayi shi ne don tafiya mai juma'a. An gane? Ƙala Malik ya cewa man ta sala yawmal juma'a mu'ajjalan, wanda kuma ya wanka ranar juma'a da gaggawa, aw mu'akkaran ko kuma ya jinkirta, wa huwa menene yanwi bi zalika ghusl juma'a, yana nufin wankan juma'a da wannan wankan da yayi, fa asabahu ma yanqadi wudu'ahu. To kaga ma ya kawo magana ko abin da zai warware alwalarsa kuma sai ya same shi, fa laysa alaihi ila alwudu, alwala kawai zai, wa ghusluhu zalika mujzi'un anhu, wannan wankan nashi ya isan masa. Kenan ko da farkon yini kai wanka, in kai yini ya kamata kawai ka tafi me masallacin juma'a. Da.
Zaka iya wanka, amma in zaka tafi gurin aikin ka sai ka shiga toilet ɗin gurin aikin ku kai wanka, ka tashi ka tafi sallar juma'a dan ka tafi cikin wannan haya ɗin. Wannan shine magana ta Imam Malik. Amma na ce da ku abin da yake ga shi Imam Ibn Hazm yana kallon a halaccin wato sallar juma'ar kawai, wankan juma'ar kai wato wata aba ce da take da alaka da mi ranar, ba ta da alaka da juma'a. Da haka ko da bayan sallar juma'a za ka iya yi. Kuma na ce da ku wannan magana akwai rauni, musamman mutum ya kalli hadisi na Abdullahi bin Umar da kuma sauran hadisi da suke nuni akan cewar kan tahowa za a yi. Kuma shi kanshi Usman bin Affan ai an tabbatar masa da cewar sallar juma'a ana yin ta ne, wankan juma'a kai ana yin ta ne in za a zo mai juma'a. To shi yasa Umar dan Khattab me yake tambaye take cewa to me kai ci? Ai alwala kai ci. Alwala kadai? Amma ka san ana umartar mu ne da yin mi wanka. Wannan shine abin da manzo Allah yake umarni da shi. Wallahu tabaraka wa ta'ala a'lam. A nan za mu dakata insha Allah tabaraka wa ta'ala. To magana da na faɗa na Abdurrahman ibn Abdullah ganin sai ku haɗa ta da magana ta Imam Malik wanda shi Ibn Abi Shayba ya rawaito magana ƙarshen nan cewar hadasi baya karya wankan me juma'a ko da so nawa ne. In ma ka je ka yi ba haya, ka yi bawali, ka yi sauransu, ka sake wankan da kai na juma'an nan dai yana nan. Ina fata an fahimta. Wallahu a'lam. In akwai tambayoyi sai a yi. In Allah ya kai mu sati mai zuwa za mu tashi akan babu ma ja a fil insati yawmul juma'a wal Imamu yakhutub.
Kenan kamar da safe na tashi malam zan fita kasuwa ranar Juma'a.
Na'am?
Na tashi zan fita kasuwa da ranar Juma'a da safe. Zan yi ɗiban ruwa da niyyar yin wankan nan, yi wankan fita kasuwa a masallaci.
A'a, ai shi ne abin da Maliku ya faɗa. Shi wanka na juma'a kamar da Maliku ya faɗa shi ne sai dai a yi shi don tafiya mai juma'a. Kan nan za ka iya yin shi da safe ɗin, amma don tafiya juma'a ba tafiya kasuwa ba. Kenan daga lokacin da kai wannan wankan kawai juma'a kai. To shi yana kallon baya so a samu wani mai ake kira bambanci tsakanin lokacin wankanka da kuma sauransu. Amma idan kun duba abu, wannan magana ce ta imamuwa Maluku, fatawarsa ce. Idan kun duba abin gaskiya algardu, kada ka je juma'a da cikin wani irin yanayi da al'ummar da suke sallah za su kyamace ka. An fahimta? Kada ka taba zuwa sallar juma'a ka tarar ka tafi juma'a da wani yanayi wanda al'umma za su ji suna kyamatar ka. To ka gani a wurina gaskiya ko da da rana, wato ko da kuna ji na? To ni da a wuri na ganin, to ni dai na san ba a ji. A kana ji da kai da kake nan. To shi kenan tun da kuna ji. To abin da nake faɗa shine ni a fahimta ta shine ko da da safen kai wanka na juma'a, in dai da niyyar me juma'a kai, kuma za ka je sallar juma'a babu wani hamami da yake fita me daga jikinka wanda al'umma za su ji suna me kyamata. Amma ka gane hancin mutane fa daban-daban ne. Wani lokacin za ka ɗauka komai naka is okay, amma wani na ji zai ji abin bai ji daɗi ba. An gane? To kuma yawan wankanka yawan tsarki na jikinka, don manzo Allah da kansa yana faɗa, yana ba da misali akan salloli guda biyar. Yake cewa to mutumin da yake cikin yake akwai ƙorama ko a ce da kai kogi a ƙofar gidansa wanda duk ranar duniya zai shiga gurin ya wanka sau biyar, za a samu datti a jikin? Zaka ce ba a samun datti. Ya ce haka ma salloli guda biyar suke. To kaga kenan ka ɗauko misalin da ya ba mu, yawan wanka yana cire datti na jiki. An gane? To ko da kake ta kallo ka je ka yi wankan da safe ka samu opportunity ɗin ka ƙara yin mi wanka. To kuma shi wankan juma'a kamar da muke faɗa ba wanda muke gani ba, a za ka sa soso da me da sabulu ne ka yi wankan ka ka gyara. Duk da wasu ce za ka yi ta kamar yadda kake yin wankan janaba, kamar yadda muka karanto a wayannan hadisa. Amma dai babu laifi ka sa soso da sabulu kan nan kuma ka sa turare. Shi yasa ya kamata duk musulmi ya zama yana ta'ammuli da turare. Ka zama kana ta'ammuli da turare sosai. Ka samu turare, tunda manzala ke cewa idan ka rasa turaren ka sanya turaren matarka. A gane? Shine ka je ka taɓo turaren matar ka je matarka ta sanya wata, saboda ɗabi'a ta mace tana da turare ita.
Yana da wahala ka samu mace ba ta da turare, to sai ka je ka taje san ma turare sai ka sa na wannan juma'a dan ka je. An gane shi. Kuma duk abin da kuma al'umma za ka kuntata musu sai aka ce ka da kai. Na farko, za ka sanya tufafi mai kyau, ba za ka je da tufafi duku-duku masallar juma'a ba. Na biyu, ba za ka je da wani ciwo wanda al'umma za su ringa bi kyamatar ka ba, ko ka ga ciwon ka na wani ruwa yana sauransu, kawai kai abin da kake takama da shi, ai tun da sallah ce dole al'umma su haƙura da kai. Na idan kana da wani ciwo wanda ka san wato al'umma za su kyamace ka, sai ka koma can baya inda za ka yi sallaka al'umma ba samu sun ji kyamata tare da kai ba. Ko kuma kana wani tari wanda al'umma za su ji babu mai daɗi, shi ma sai ka koma wani ɓangare ta inda al'umma za su je sun ji kuntata ba. To sallar juma'a sallah ce da ake so a yi ta ya kasance kowa ya samu nutsuwa kuma hankali ya kwanta a sallah. Wallahu a'lam. Da haka za ka iya wankan da safe idan ba za a samu wani matsala a tare da kai ba. Kan nan ka tafi. Wa alaikum salam.
Tambayar da dangane da kamar juma'a ne, idan mutum ya zo, kamar zan ba da misali da nan masallacin Annur, saboda aikin da ake na yakan cika, sai ga wasu sun yi sahu, hanya ta shiga tsakani. Ya matsayin sallar juma'a?
Babu laifi in dai har sahu aka yi.
Yana barin hanya saboda motoci.
Eh, dole a bar hanya ai a wuce, wannan babu laifi. Wato a samu wai ita sahu ba ana nufin wai a matse guri ba, a'a. Ko da mun yi sahu ɗaya a nan, ɗaya kuma a ce duk masallacin nan sahu uku ne yayi, ko a ce sahu biyu muka a masallacin nan, duk ba laifi ba ne. Ina fata an fahimta, wannan ba laifi ba ne. Babu inda shari'a aka ce da kai dole sahun nan da wannan sahun su zama mai a jikin juna, babu inda aka faɗa haka. Yawwa, da haka abin da ake nufi kasance sahun farko akwai shi, kuma ya kasance wanda za su sallah a baya su ma kada kai sallah. Abin da dai ba a so shine almunfarid da kalfas saf, kai sallah kai kaɗai a sahu a baya, ya zama cewa akwai tane a ciki. A cikin marasil na Abu Dawud, da hadisin bai inganta ba, har manzala sama ke cewa ka kutsa ciki ko kuma awuci tattara julan ko ka jawo wani mutum. In ka zo ka tarar sahu ya cika sai kai kaɗai, ko ka kutsa ko ka jawo wani, ku zama ku biyu a baya. Amma hadisin bai inganta ba cikin marasil ɗin Abu Dawud. To amma dai ala ayyi halin, abin da ya danganci sahu babu laifi a ba da hanyar motoci su wuce kan nan ku, kuma babu laifi tun da dama shi liman ɗin ba mai wuce ta gabansa, kai kuma a matsayinka na mamu kowa ya wuce. Ai in ka ɗauko misali Abdullahi bin Abbas, ai ya ce ana cikin sallah a masallaci wuce da jaka ma. Kaga ya nuna sahunsa ba a matse yake sosai da kake tunani ba. Mu yanzu wani sahun nama ai jaka ba ta iya wucewa, amma shi ya ce cikin da jakarsa ya wuce da ita cikin sahu ya ratsa ya tafi. To kaga idan mota ta ratsa kuma a zamanin na dama ita ce su ne jakkan a yanzu eh.
Wakala kamar sa'o'in nan da aka haramta tun daga ta ɗaya har ta biyar. To, ya za mu ɗan gane cewa sa'a ta ɗaya ce?
To ai dama abin na riga na mana magana akan sa'at din. Wato sa'a ko ya zama zamani gaba ɗayansa, ko ya zama wani lokaci ana kiranta sa'a. Tashin kiyama ma sa'a aka kira ta ai. Yas'alunaka anis sa'ati ayyana me mursaha. Ka gane? To wannan sa'a ce. Ina fata an fahimta. To muna bayani akan sa'a, to kuma tana iya zama sa'atin nahar, ko kuma wa'annan sa'at wa'annan na lokaci lokaci da muke kirgawa, duk wa'annan sa'a ce. To abin da su suke faɗa shine a sa'a ta shida ake yin sallah, ita kuma sa'a ta farko tana fara daga ketowa alfajir, kenan za a samu awa ɗaya. Sai dai wala na ganin awar tasu ba irin namu na 24 azumin suke da ba, ta ɗan fita mu ne tsawo, domin za ka tara duk lissafinsu shine ana yin sallah awa ta nawa a sa'a ta shida. Shi yasa aka mayar akan sa'a ta farko, sai kuma sa'a ta biyu, sai sa'a ta uku, sai sa'a ta huɗu, sai sa'a ta me ta biyar, to sai kuma sa'a ta me ta shida. Shi kuma sa'a ta shida liman zai me zai fito ya fara kuɗi ba, kuma ba a kuɗi ba sai an yi samu zawali. To wasu malamai kuma suke cewa a wannan sa'ad da ake ta magana a wannan hadisin Suka ce duk a cikin sa'ar fitowar liman ne. An gane me nake nufi? Yine daga sa'a ce ta zawali. Kenan wala Allah a cikin sa'a ɗaya ce sai aka kirgo guda shida. An gane? Amma mafiya akasarin malamai sun tafi akan ce a'a, wa'annan dai sa'o'in mutumin da ya tashi masallaci, akwai da aka zo ka ce da shi dai ranar Juma'a ne ƙarfe 6 ya tafi masallaci, ya shirya binne ya tafi masallacinsa.
6 na safe.
6 na safe ya tafi masallaci. An gane? Wani za a ga 8 ya tafi, wani 10 ya tafi, ƙarfe haka za a gana tafiya. Ƙarfe 11 kuma an fara sallah. 11, 12 za ka tara an fara sallah. Wallahu tabaraka wa ta'ala a'lam. Alaikum salam.
Maganan wanka da kai lokutan zuwa masallaci na ɗaya, na biyu, na ji wani malami yana magana akan in ka je masallacin ma bayan Juma'a za ka iya wankan Juma'a.
A'a, dama ai na ganin na ba da wata fatawar nake cewa akwai malamin da ke kallon wato ita fatawa da ya bayar shine wankan Juma'a ana yi ne don ranar ba don Juma'ar ba. To sai yake kallon cewar shi za ka iya bari ma sai ka taso daga masallacin Juma'a kai wankan na Juma'a da yayi. To sai muka ci wannan magana akwai bata zo daidai da don mun kawo ainihin sababin da ya sa ma aka ce ai wanka. Manzala ne ya ji wani irin hamami a cikin masallaci, sai ce a dinka yin wanka mana kafin a zo. To da can ya ce a sanya sati guda a rana, a sati ɗaya a dinka mutum akalla ya wanka a sati so ɗaya mana. Ba ƙazamai ba ne, babu ruwan ne. An gane? In ka ɗauko ƙasa irin wa'yancan ruwan yana da wahala, ba kamar yadda muke nan ba. Ko na yanzu ka tafi Isra'ila za ka zo ka tara ai suna da wahalar me ruwa. Yadda muke kallon ruwa a nan ba haka muke a can. An gane? Ko nan Turai da kake ta kallo za ka tara suna da wahalar ruwa, suna ɗan takaitawa ne. Wani ya gaya min ya ce in suka yi ba haya wani lokaci a squat ɗinsu suka yi ba haya tun da gida ɗaya ne, sai sun tara ba hayan kafin su yi flushing. Saboda in suka ce za su yi ta flushing, wannan ya yi ya flushing, wannan ya yi flushing, to kuɗin ruwan yana musu wahalar biya. To da haka kuma abokina ne ya ce da haka dole sai sun tara shi ba haya, tun da dai gida ɗaya ne, wannan ta yi wannan ya yi sai a aji, in ya so sai abin nan. Ku gane duk wa'annan zai nuna maka ba ko yadda kake kallon kai kana da ruwa fa yanzu ba fa haka kowa mai ba fa ko ina haka ake da ruwa fa. An gane? To za ka zo ka duba, to kuma balle irin wa'annan ƙasashe na me na Sahara, kuma zamanin Manzon Allah, wanda wa'annan wahalhalun ruwa yana da yawa. An gane? Babu ruwa sosai. Yake cewa to akalla mutum ya wanka so ɗaya a sati mana. No daga baya ne sai aka zo aka maida wannan wanka ya zama ranar me Juma'a. Kaga kenan ya nuna cewar shi wankan ana yi ne dan zuwa Juma'a. Da kuma da hadisin Abdullahi bin Umar da muka karanto cewa in mutum ya zo Juma'a ya wanka, kenan zaka tafi Juma'a kai wanka. Ana son a yi wanka don tafiya Juma'a, ba wai don ranar Juma'a kaɗai ba. Duk da shi yana kawo hadisi wancan na Abi Sa'id al-Khudri cewa ghusl yawmul juma'a wajibun mi ala kulli muhtalim, cewa wanka ranar Juma'a wajibi ne. To amma wannan ya zo umuman ne, to kuma akwai abubuwan da suka yi taƙayyidin umumi din, suka yi kuma taksisin su. Wannan shine za mu koma kuma sauran hadisai sai mu fahimci a ranar Juma'ar wace rana wace lokaci ake nufi, shine kafin ka tafi masallaci. An gane?
Kar makalla har yanzu ne kan sa'a masu yin sallar Juma'a kuma kafin zawali.
Mun yi maganganu a nan akan kutul Juma'a a nan masallacin akan wannan sa'ar, kuma mun kawo maganganu na malamai sosai akan abin da ya danganci yin sallar Juma'a ƙabala zawali da kuma yin ta me ba'da zawali. Amma mun ƙarfafa magana akan a yi ta ba'adar me azzawal. Gaskiya shine hankali ya fi me kwanta a kai, ba a ce da kai waɗancan ma ba su da hujjojinsu ba. An gane? Amma mun yi bayani, mun yi karatu sosai a nan, shi yasa ba sai mun maimaita ba gaskiya. Yayi ko? To subhanakallahumma bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu.